Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Uwa barkanmu da wannan lokaci insha Allahu ta'ala. Yau ma ga Allah ya ba mu iko mun zo muku da wani sirri mai girman gaske. Duba da yanda 'yan uwa almajirai suke shiga matsaloli na rashin kuɗi, kuma babu sirri wanda za a yi a samu kuɗin da za a biya buƙatu. Shi yasa muka ce ga wannan mun fito da shi ne Ismul Azim da yadda Allah ta'ala. Indai aka yi wannan, ko Allah ya turo hadimi wannan sirri, washe gari ya kawo ma abin da ka roƙi Allah, ko kuma Allah ya buɗe ma hanyoyin ƙofofin samu ka sami kuɗi, ko kuma ya zama maka jalabi na rayuwanka baki ɗaya insha Allahu ta'ala. Kuma sirrin na dare ɗaya kawai ake yin shi da izinin Allah ta'ala. Yanda ake sirrin, bayan an tsaftace jiki da tsarki, kafin ka shiga aikin, wato kafin ka shiga wuridin, za ka karanta wa'yannan sunayen Allah adadin Allahu, wato 66. Yauwa, za ka fara daga kan ya Allahu ka yi ƙafa 66, kai ya Ahalalu ƙafa 66, kai ya Bakmadu ƙafa 66, sannan kai ya Janeju ƙafa 66, sannan kai ya Wakilu ƙafa 66, sannan kai ya Kandamusu ƙafa 66, sannan kai ya Kaɗamisu ƙafa 66, sannan kuma sai kai ya Maɗamisu ƙafa 66, sannan kuma sai kai ya Allahu Ƙadiru, ya Allahu Ƙadiru, ya Allahu Ƙadiru ƙafa 66, sannan sai kai ya Allahu Murida ƙafa 66, sannan sai kai ya Allahu Sami'an ƙafa 66, sannan sai kai ya Allahu Basiran ƙafa 66, sannan sai kai ya Allahu Hayya ƙafa 66, sannan sai kai ya Hayyu, ya Allahu ya Hayyu ya Qayyum ƙafa 66, sannan sai kai ya Allahu ya Nuru Muhammadu Rasulullahi ƙafa ɗaya. Yawwa, idan ka yi ƙafa ɗaya, shi kenan sai ka shiga aikin. Kuma aikin ɗin ana yin shi kamar misalin 12n dare ko ƙarfe 1 za ka fara wuridi. Yawwa, kuma ya zama na ka tanadi kaucin tsamiya. Kaucin tsamiya da turaren kamfani, sai ka ɗan daddaka kaucin tsamiyan ka gauraya da turaren kamfanin kaɗan. To da wannan turare za ka dinga hayaƙi. Za ka dinga turare da shi lokacin wuridi. Sannan za ka rage turaren kaɗan. Idan ka rage turaren kaɗan, za ka shafa Hannayenka da carbinka. Insha Allahu sai kuma ka shiga wannan wurdi. Shine zalika hulhulbahu, zalika hulhulbahu, zalika kun fayakunu, zalika hulhulbahu, zalika kun fayakunu. Babu adadi tun daga 12n daren nan har sai ka ji an yi kiran asuba. Lokacin sallah ka tashi ka rufe ɗaki ka je ka yi sallanka. Shikenan ka yi sallah ka kammala aikin ka bi iznillahi ta'ala. To lallai za ka ga wannan abu da muka ma hira na fatahi. Lallai insha Allahu za ka same shi. Yana nan kamar jalabul tasrifi ne, ko Allah ya turo ma wani mutum ya zo ya ce zai baka wani aiki da wannan adadin kuɗi da ka roƙa, ko kuma Allah ya buɗe ma hanyoyin samu, ko kuma ya zama jalabi na fatahi sosai a rayuwanka na samun arziki da izinin Allah ta'ala, kuma lallai a samu kaucin tsamiya mai kyau na asali wanda an tabbatar mai kyau ne. Sannan bayan haka za ka ga hatimai nan guda biyu. Hatimi na farko wanda a cikinsa za ka rubuta zalika hulhulbahu. To shi za ka rubuta wannan hatimi na sama wanda aka rubuta zalika hulhulbahu a cikin, sannan zalika kun fayakunu aka sa almalu a tsakiya. Shi za ka rubuta sai ka wanke fuskanka da shi. Sannan ka rage ka wanke hannunka. Sannan hatimi na biyu na ƙasa wanda za ga hatimin Allahu ne, sai aka saka kun fayakunu a ciki. Shi kuma shi za ka rubuta a ƙasa. Ka sa adadin abin da kake da buƙata. Za ka ga shi an sa murada kai ka sa adadin muradinka. Insha Allahu. In ma jalabi na rayuwanka ne gaba ɗaya, sai ka sa adadin amwalin nas. Bayan ka sa almalu sai ka sa adadin amwalin nas shine 5,995. In kuma adadin kuɗi ne ka saka. Yawwa, sai ka yayyafa wannan turare a kai na kamfani, sai ka kama wannan wuridi kamar yadda muka ma bayani. To bi iznillahi ta'ala wannan sirrin in dai ka yi shi, to lallai za ka ga alkhairi sosai, sai ka mana addu'a na alkhairi. Kuma mun bayar da shi fi sabilillahi saboda Allah da Annabi. Kowa ya ɗauka ya amfani da shi, mun yi izini. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, ya ba mu nasara a rayuwa, ya sa mu ci jarrabawar rayuwa. Masha Allah, bisalam.
لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.